Wakilci.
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 Aike ne.
Wakilci aike ne.
Wakilci.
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 Aike ne.
A zaɓi wakili domin ya kare haƙoƙinmu da kuma gamsar da mu da ayyuka domin ci gaban ƙasarmu ribar demokuraɗiyya ce. Kazalika bibiyar ayyukan wakilan da ganin abin da suke gudanarwa furta albarkacin bakinmu riba ce ta furta albarkacin baki da ƙasa ta yarje mana.
Tun 1999 nake zaɓe, kuma tun da muka fara zaɓen nan ni ban san me ma aikin sanata ba.
Wakilci.
Aikin kujerar ɗan majalisar tarayya a gaskiya ni dai ban sani ba.
Aike ne.
Shi dai aikin ɗan majalisar jiha ayyuka ne da shi da yawa. Sai da dama jama'a sun zaɓe shi ne a matsayin wakili wanda yake tsakaninsu da shi da gwamnati.
Wakilci.
Magana ta gaskiya, zan iya ce ma tunda muka yi zaɓen rep ɗinmu mu dai ba mu taɓa ganinsa ba.
Wakilci aike ne.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Wakilci Aike Ne kashi na 12. Shirin da ke zuwa daga gidan rediyon Sawaba mai yada shirye-shiryenta akan mita 104.9 zangon FM daga titin garin Gabas a cikin garin Hadejin jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Wakilci Aike Ne yana kawo muku muhimman bayanai kan wakilan da kuka zaɓa a matakai daban-daban na gwamnati. Kama daga kansila, shugaban ƙaramar hukuma wato ciyama, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, gwamna ko kuma shugaban ƙasa. Shirin zai kawo ra'ayoyin al'ummar da ta aika waɗannan zaɓaɓɓun shugabannin don su wakilce su a matakan da suke. Daga bisani za mu ji ta bakin waɗannan shugabannin. Za mu kawo muku ɓangaren nan na ayyukan wakilai. Sannan za mu ji mai dokar ƙasa ta ce daga cikin kundin tsarin mulkin ƙasa akan al'amuranmu na yau da kullum. Sai kuma ɓangarenmu na tambihi wanda ke karantar da al'umma kan yanayin da ake ciki. Shirin namu na wannan makon zai sauya salo domin mukan yi sara ne kuma mukan duba bakin gatari. Kamar yadda Bahaushe ya ce, waiwaye adon tafiya, ba za mu ɓata rawanmu da tsalle ba. Don wannan makon mai sauraro zai ji mu da wani sabon salon gabatar da shirin. Dalilin wannan sauyin kuma shine duba da yanayin fahimtar da al'umma ke da shi akan zababbun wakilan da suka aika da kuma ayyukansu a gwamnatance da kuma yanayin hukunce-hukunce da kuma matakan da ake ɗauka a al'amuranmu na yau da kullum. Kamar yadda dokar ƙasa ta tanada, su ne muradin shirin. Don haka ya zama wajibi mu fahimtar da jama'a kan wannan batutuwa. Bayanai kan al'amuran da suke faruwa a majalisar tarayya da majalisar dokokin jiha da kuma wakilcin ƙananan hukumomi batu ne da ke nuna wa al'umma ire-iren ayyukan da ke wakana a majalisun namu da kuma irin faɗi tashin da wakilan ke yi don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A wannan makon ma Muhammad Salisu Coach na ɗauke da wannan ɓangare namu na daga wakilanmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka faro wannan shiri na Wakilci Aike Ne, a baya mun an tattauna akan ɓangarorin gwamnati daban-daban. To yanzu Allah cikin ikonsa ya ba mu dama za mu ɗan zo ƙasa-ƙasa mu fara fasa abubuwan da muka ɗan tattauna a baya ta yadda jama'a za su fahimci mecece gwamnatin da kuma yadda gwamnatin take gaba ɗaya. A idan jama'a ba su manta ba, mun yi magana cewa akwai wajen kusan a harkar gwamnati ta Najeriya yanzu muna da ɓangarori kala uku: akwai ɓangaren shari'a, akwai ɓangaren doka, akwai kuma ɓangaren zartarwa. A shi ita ɓangaren shari'a su ne suke fassara kundin tsarin mulkin ƙasa, ɓangaren doka kuma suke yin wannan doka da kuma amfani da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa. Su kuma ɓangaren shari'a suke fassara wannan dokoki. Ɓangaren gudanarwa kuma su ne suke gudanar da gwamnati a kullum. To a wannan shiri, kamar yadda aka saba, a yanzu za mu ɗauki ɓangaren da ya shafi ɓangaren zartarwa, kuma wani jigo daga can ƙasa, ma'ana wacce tafi kusa da al'umma, wato ƙaramar hukuma. A yanzu za mu duba ita ƙaramar hukuma. Kamar yadda jama'a suka sani, akwai doka ta 1976 wacce ta kafa ƙananan hukumomi a Najeriya, wanda a wannan ɓangaren idan muka duba cewa ita kanta ƙasar gaba ɗaya da tsarin da muke tafe da shi na demokuraɗiyyar Najeriya, ɓangarori guda uku ne: akwai ɓangaren ƙaramar hukuma, akwai ɓangaren jiha, akwai kuma ɓangaren ƙasa. Wanda idan ka duba ɓangaren ƙaramar hukuma, ita ce ƙaramar hukumar wacce duk Wani ɗan ƙasan nan za ga cewa yana da ƙaramar hukumar da ya hutu. Sai kuma ɓangaren da ya shafi jiha, wannan ƙananan hukumomi aka tattara iya yawansu aka yi jiha ɗaya. Sai kuma ɓangaren ƙasa shine muka da jihohi 36 kuma hada babban birnin tarayya wato Abuja. To a yanzu za mu duba ainihin ita ƙaramar hukumar, za mu ga cewa wannan ƙaramar hukumar za mu ga cewa akwai ma'aikata na gwamnati, akwai kuma ɓangarori daban-daban na fuskar aikin gwamnati a wannan ƙaramar hukuma. Amma su ma kamar yadda tsarin mu yake na demokuraɗiyya, akwai ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangaren da ake kira na ciyaman da mataimakinsa, wanda su ma takara ake zaɓe. Sai kuma ɓangaren su kuma kansiloli, wanda su ma an raba su kashi biyu. Akwai ɓangare ɗaya na zaɓaɓɓu, akwai kuma wanda ake ɗorawa ta fuskar makamai na siyasa. To yanzu gaba ɗaya dai da wannan ɓangaren ciyaman ɗin da mataimakinsa da ɓangaren ma'aikatan gwamnatin da kuma ainihin ɓangaren su wannan kansiloli, su ne suka haɗu suka yi ita wannan majalisa guda ta ƙaramar hukuma wacce suke gudanar da al'amuran ƙaramar hukuma gaba ɗaya. A wannan shirin yau in Allah ya da za mu duba shi menene aikin shi shugaban ƙaramar hukuma wato chairman. Daga nan in mun gama sai kuma mu koma kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya zayyana menene aikin shi kuma kansala. Shi dai chairman na ƙaramar hukuma, idan an duba za ga cewa kusan shine uba jigo wanda dukkan wani abubuwa da ake gabatarwa ƙaramar hukuma, kusan shine babban jami'in gwamnati a wannan ƙaramar hukuma. Kamar yadda wannan dokar da ta kafa ƙananan hukumi ta 1976 ta ba shi dama, ta ba shi wannan hurumin a matsayin mai sa ido, wanda kuma dukkan wani abu da zai girma da wannan ƙaramar hukuma za mu ga cewa shi shine uba kuma shine mai kula da dukkan wannan abubuwan da ke faruwa. Amma iya wannan aikace-aikacen shine aikinsa, shine kamar tsaka-tsakiya wanda duk inda aka zo akan wannan ƙaramar hukuma to shine za a zo gunsa, shine mai hukunci na ƙarshe bayan ya shawarwari, bayan ya yi tuntuɓar da ya kamata. To amma kuma ba iya wannan su ne aikace-aikacensa, sai kuma sauran aikin wanda yake hurumin ƙaramar hukuma ne, wanda kuma shi zai sa ido ya ga cewa wannan aikace-aikacen kamar da kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya tanada cewa an bi wannan aikace-aikacen kuma an bi kundin tsarin mulki na ƙasa. A kaɗan daga cikin aikace-aikacen ita ƙaramar hukuma wanda kusan shi ne wanda zai sa ido kenan. Na ɗaya, za mu ga cewa a cikin aikace-aikacen ƙaramar hukuma za mu ga cewa duk da cewa mun san cewa shi ma fa ciyaman ɗin zaɓar sa ake, bayan an zaɓe shi wani lokacin kuma za ga cewa gwamnatin jiha tana da hurumin ta naɗa kantoma wanda yake da iko da kuma hurumi irin na shi ciyaman ɗin zaɓaɓɓen. Na ɗaya daga cikin aikinsu shine hakkin ƙaramar hukuma ne ta kula da abubuwa da ya shafi tsafta da kuma kiyaye muhalli da kuma zamantakewar al'umma. Na ɗaya kenan. Na biyu daga cikin aikace-aikacensu shine za mu ga cewa dukkan asibitoci ƙanana da kuma ɗakin shan magunguna da ake da su a ƙaramar hukumar nan, wannan hurumi ne na ƙaramar hukuma ta kafa su da kuma kula da su. Abu na uku shine za mu ga cewa akwai tituna da ake tsakanin gari da gari ko ƙauye zuwa ƙauye ko riga zuwa riga, wannan hurumin ƙaramar hukuma ne ta yi kuma ta gyara ta kuma sa ido ta kula da wannan titunan da ta yi, ko kuma a cikin gari na ƙaramar hukumar, wannan hurumin ƙaramar hukuma ne ta yi ta gyara ta kuma sa ido akan wannan titunan. Abu na huɗu kuma shine ita wannan ƙaramar hukuma, idan aka ce ƙaramar hukuma ta shafi wuri mai ruwa, in har wannan ruwan bai shafi kamar misali cewa iyaka ce ta tsakanin ƙasa da ƙasa ba, ma'ana tsakanin Najeriya da wata ƙasa ta makwabciyar Najeriya, aka ce wannan ruwa da ya girma tsakanin su, wannan ruwa ya shafi kamar ruwa ne da na Najeriya da ita wancan ɗaya ƙasar, wannan ruwa ke cikinta, to ita wannan majalisar ƙaramar hukumar ƙarƙashin jagorancin shi ciyaman ɗin, shi su ne masu hurumin kula da zirga-zirga da kuma abubuwa da ya shafi kiyayar wannan ruwan. A cikin aikinsa na biyar kuma shine hurumin ƙaramar hukuma ne ta tanadar da ruwan sha ga al'ummata mai kyau mai tsafta domin amfanin ruwa yau da gobe gaba ɗaya mun san shi. Ɗaya daga aikinsa na shida kuma shine ita wannan ƙaramar hukuma ita take da hurumin ginawa da kuma kula da makarantun firamare da kuma makarantu na ba da ilimin manya.
Da kuma makarantu na ba da ilimin yara wanda ba su kai shiga shekarun shiga firamare ba. Dukkan wannan aikace-aikacen yana wuyan ita wannan karamar hukuma. Aikinta na bakwai shine kuma ta fuskar noma da abin da ya shafi lafiyar dabbobi da ba da ilimi da kuma aikace-aikace ta fuskar noma da abin da ya shafi lafiyar dabbobi ko kuma ba da takin zamani da wasu abubuwa. Shi ma wannan hurumi ne na karamar hukuma akan abin, ko kuma tantanin noma wannan ko haya, ko kuma abin da ya shafi a yi gayya ko kuma a taru a je a karɓa a ce haya ne, to wannan shi ma hurumin karamar hukuma ne. Aikinsu na takwas shine kula da filayen da ke iya faɗin karamar hukumar. To ita ma wannan hurumin karamar hukuma ne wurin ganin cewa jama'a ba su karya doka ba wurin gine-gine ba bisa ka'ida ba. Ita take da hurumin ba da wannan fili, ita ke kuma take da hurumin cewa a tsaya a bi ka'idar kamar yadda aka zayyana na wannan filaye wajen ginawa. Abu na bakwai shine abin da ya shafi kasuwanni da tashar mota da kuma wuraren shaƙatawa. Su ma wannan hurumi ne na karamar hukuma daga cewa ta bi wannan, ta gabatar da wannan abubuwan, ta samar, ta tanadar al'umma, ta kuma samar da su domin yaltuwar al'umma. Aiki na 10 shine kuma tabbatar da doka da oda a wannan karamar hukumar in ya shafi cewa su kafa wani kwamiti na gaggawa ko kuma kwamitin tsawatarwa ko kwamitin sa ido a ganin cewa wannan abubuwan da ya shafi doka da oda bin su wannan karamar hukumar, cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma yaltuwa a tsakanin al'umma. Jama'a, assalamu alaikum.
Wannan kenan, kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa, ko da yake ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Mu dai sai mu ce ga fili ga mai doki. Kuma kamar yadda muka ji ire-iren ayyukan wakilan namu, sai mu yi fatan Allah ya ba su ikon cika haƙƙoƙin da ke kansu. Mu kuma daga wurinmu za mu ci gaba da sa ido muna kallon su, don ba mu sani ba ko watakila a yi shuka a idon makwarwa ko a'a. Shin ko an yi shukar da gurɓataccen iri ne ko kuma iri mai kyau ne? Muna dai kyautata zato kan kowane wakili cikin zaɓaɓɓun wakilan namu. Lokaci yayi da za mu ɗan numfasa, mu jiƙa maƙoshinmu, mu kora ruwa, sannan mu dawo mu ɗora a inda muka tsaya. Ku biyo mu.
Na tashi hankali da na shirin da ungwada abin da za na harhaɗa na yaban wuyar samu. Zama muke kamar cida, mai ko muke da man gyaɗa, abin da za mu sa a cikin yana wuyar mu samu. Muna halin da babu daɗi ga 'yan siyasa na ta kauri, su ne suke raban mu kuɗi lokacin zaɓe ya dawo. Suna siyan mu adana, barandami mu adana, su samu ɗaukar tsana, mu ɗorawa dukkan mutum da ba za ya ce sai sun yi ba. Ai lokaci ya shuɗe, ga rayuwa ta bauɗe, mu tara ilimin mu aiki yana wuyar mu samu. Tashi na hankali ga mu, da an fito da an gamu, ba wanda za ya ja da mu, da zuciyar mutum ta ƙona wake batu na kauri. Faɗa muke mun saba, da marmarin ai arba, burin mu ɗaya mu birge wanda ya samu sari kowa. Da ma ba sana'a, gare mu babu da'a, mu dai gani muke idan aka ba mu mai komai. Kullum fa rayuwa muke, ba wanda za ya tsallake, cikin ƙasar mu mun jiga ta kan ya samu ƙawara. Mun je ƙasar da ba ta mu ba, suna ganin biyan mu ba, duk sun tsane mu duk da dai ba su ce mu ta gida ba. Akwan tashi zan faɗa, ƙasar mu ba da largyaɗa, bare mu zo mu ɗau da kwanta mu rarraba mu kowa.
To madalla, mai sauraro barkanmu da ratse, barkanmu kuma da dawowa cikin shirin wakilci aike ne daga nan gidan rediyon Sawaba mai yada shirye-shiryenta akan mita 104.9 zangon FM a garin Hadeja, jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Kafin mu tafi hutun rabin lokacin, mun saurari bayanai kan ire-iren ayyukan da ke rataye akan wakilan namu daga bakin Malam Muhammad Salisu Coach. Kamar yadda al'adar shirin take, bayani kan kundin tsarin mulki da dokoki na ƙasa wanda a turanci ake kira da Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999 as amended. Abu ne da ya zama wajibi ga duk ɗan ƙasa ya san abin da ya ƙunsa don gudun karya dokar ƙasa da kuma sanin haƙƙinka a matsayinka na ɗan ƙasa. Ga Rabi Abdullahi Anku da fassarar wani babi da yanki na kundin tsarin ƙasa. Rabi Abdullahi Anku, in ka shirya jamuje.
Kundin tsarin mulkin ƙasa, Constitution na Najeriya na shekara ta 1999, wanda aka yi wa kwaskwarima a shekara ta 2011, ya ƙirƙiri mulkin ƙaramar hukuma Kamar yadda ya zo a cikin sashi na 7 ƙaramin sashi na 1 cikin baka. Amma kundin tsarin mulkin constitution bai fito ƙarara ya yi bayani akan yadda za a gudanar da mulkin ƙaramar hukumar ba, wanda ya haɗa da yadda kuɗin shigarsu da fitarsu da sauran bayanan gudanar da mulki duka kundin ya yi shiru akan batun. Sai dai kundin tsarin mulkin ya ba wa 'yan majalisun jiha damar aiwatar da wata doka wadda za ta yi nuni da yadda su ƙaramar hukumar za su gudanar da al'amuransu. Bugu da ƙari kuma, kundin tsarin mulkin ƙasa constitution a cikin gundari na 4 wato post schedule ya ba da manyan muhimman ayyukan ƙaramar hukumar wadda suka hada da karɓan haraji, ba da lasisin gidan rediyo da na gidan talabishin, ƙirƙira da kula da makabartu, yi wa layuka hanya da tituna suna, yi wa gidaje namba, kula da mayanka, kasuwanni da gidan wanka da biyan bukatu na jama'a, rijistar waɗanda suka mutu, aure ko waɗanda aka haifa, kula da kafa ƙa'idoji ga shaguna, gidajen cimar al'umma tare da gidan biredi da sauransu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan ƙaramar hukumar wadda kundin tsarin mulki ya zayyana. A wani batun, kundin tsarin mulki na ƙasa na Najeriya ta shekara ta 1999 da aka yi wa kwaskwarima a shekara ta 2011 bai fito ƙarara ya yi bayani akan ayyukan kansiloli da shugabancinsu. Sai dai kamar yadda ya zo a post schedule gundari na 4 ya bayarwa 'yan majalisun dokokin jihar kansu fitar da tsare-tsare na kansiloli, yanayin zabensu, shugabancinsu da gudanarwarsu, wadda kuma ya bawa su kansilolin mataki na musamman inda suna aiki ta fuska biyu, ma'ana suna matsayin masu zartarwa wato executive da kuma masu doka ta cikin gida wato local legislative council. Bisa dogaro da hakan ne ya ba su kansilolin suke amfani da wannan dama wajen ƙirƙirar dokokinsu na cikin gida wanda ake wa dokar lakabi da bylaws. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da muka tsamo a cikin kundin tsarin mulki na ƙasa a cikin shirin wakilci aike ne. Rabi Abdullahi Anku, ɗalibi a mataki na ƙarshe a tsangayar karatu na aikin shari'a da dokoki.
An gaishe da Rabi Abdullahi Anku. Tambihi ɓangare ne a cikin wannan shiri wanda ke tsokaci, karantarwa, nazari da bincike kan muhimman batutuwan da suka shiga mu al'umma duhu ta fannonin tattalin arziki, ilimi, tsaro, lafiya, siyasa, mulki, gwamnati, wakilci da sauransu. Tambihin namu na wannan mako za mu yi duba a yanayi kan ƙananan hukumomi, tarihinsu, ayyukansu da makamantansu. Don jin waɗannan bayanai, sai ka ƙara matsowa kusa da akwatin rediyonka ka kuma ba mu hankalinka don fahimtar wannan ɓangare.
Tarihin ƙananan hukumomin ƙasar nan ya fara ne tun daga lokacin mulkin mallakar Turawan ƙasar Ingila. Tsarin gwamnatin na wancan lokaci ya kasu ne bisa rukunin ƙabilun da suka haɗar da Hausa Fulani a arewacin ƙasar nan, Yarbawa a yammaci, sannan kuma da ƙabilar Igbo a gabashin ƙasar. Kowace ƙabila na gabatar da tsarin mulkinta daidai da al'adar mutanenta. Akwai tsarin mulkin da aka fi sani wanda ba na kai tsaye ba da ake kira indirect rule system a turanci, wanda ake gudanar da shi a arewacin ƙasar saboda yanayin al'umma arewacin ƙasar a wancan lokaci. Turawa sun tarar da mutanen arewa na da salon shugabanci, yanayin ilimi da kuma salon doka da kasuwanci daidai da irin nasu a wancan lokaci. Wannan shine dalilin da yasa suka yi amfani da salon mulki ba na kai tsaye ba. A ɗayan hannun kuma akwai tsarin mulkin da ake ba da umarni daga wasu, wato direct rule system, wanda ake gudanar da shi a sauran ɓangarorin ƙasar nan. Sannan an yi wannan tsari ne a wani yunkuri na bawa shugabannin al'ummar wancan lokaci damar su shugabanci mutanensu. Bayan da ƙasar ta samu 'yancin kanta, aka sake canja wancan tsarin mulkin inda ake gudanar da shi bisa shiya-shiya da kuma yanayin gwamnatin da ke kan mulki a kowane lokaci. Waɗannan canje-canje sun samu karɓuwa sosai kuma sun cire shakku da kawo daidaito a ƙasar nan. A halin da muke ciki yanzu a Najeriya, akwai ƙananan hukumomi 774, wanda a cikin su ne jihar Jigawa take da ƙananan hukumomi guda 27, duk kuma suna ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙananan hukumomi. A cikin wannan jawabi namu za mu yi bayani ne kan ayyukan da suka sallada akan ƙaramar hukuma. Cikakkun bayanai kan ayyukan ƙaramar hukuma daga kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya waɗanda suka haɗar da ba da shawarwari akan hanyoyin bunƙasa tattalin arziki ga gwamnatin jiha, karɓar haraji da kuɗaɗen shiga, kula da gina makabartu, gidajen marasa galihu ko gidajen yara, Ko gidajen marayu, ba da lasisin keke, a kori kura, babur, kwale-kwale, wulbaro da amalanke da kuma sauran ababen hawa da ake kasuwanci da su, ginawa da kuma kula da yin dokokin kasuwanni, tashoshin mota da kuma wuraren wanka ko ba haya, ginawa da kuma kula da yin dokokin hanyar titi, magudanan ruwa, kwalbati da wasu abubuwan da suka shafi hanyoyi da makamantansu, saka sunayen hanyoyi da tituna da kuma ba da lambar gidaje, samar da hanyoyi da kuma kula da haƙƙoƙin sufuri da tsaftar gari, ajiye bayanai da kuma ba da shaidar haihuwa, aure da kuma shaidar mutuwa, yin takardu da kuma duba yanayin tsari da fasalin gidajen al'umma da kuma na haya, kamar yadda tsarin dokoki da suka taho daga majalisar dokokin jiha suka ayyanar. Sai kuma lura da yin dokoki akan allunan talla na kan titi, shagunan kayan kwalama da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, shagunan sayar da kayan masarufi, gidajen wanki da guga, gidajen cin abinci da sauran kasuwanci. Ayyukan shugaban ƙaramar hukuma sun haɗar da shugaban ƙaramar hukuma haƙƙinsa ne ya zamto mai sa ido sosai akan tabbatar da an bi dokoki da ƙa'idoji wajen amfani da kuɗaɗen ƙaramar hukumar da yake jagoranta. Dole ne kuma ya kasance mai bibiyar asusun ƙaramar hukumar domin sanin abin da ya shiga ko wanda ya fita. Walau lokacin da yake bakin aiki ko bayan ya koma gida, zai kasance mai tabbatar da cewa kuɗaɗen al'umma suna nan bisa ƙa'ida kamar yadda doka ta tabbatar. A kowane wata ya zama wajibi akan shugaban ƙaramar hukuma ya miƙa bayanai ga mahukunta ƙaramar hukumar tasa dangane da ayyukan da ya yi, domin su ma su samu damar bincikawa da kuma tabbatar da abubuwan da ya faɗa ko haka ne. Wani wajibci da ya rataya akan shugaban ƙaramar hukuma shine na bullo da hanyoyin samun kuɗin shiga ta hanyoyin inganta hanyar samun haraji mai tsoka da makamantansu. Haka kuma ya zama dole yake samun tattaunawa a mako-mako da kansilolin da ke ƙaramar hukumar tasa, inda a wannan zama kansilolin za su na bashi bayanai akan nasarorin da suka samu da kuma inda ake buƙatar aikin gaggawa domin ɗaukan mataki. Wajibinsa ne ya kasance mai shawartar kansilolin ƙaramar hukumar tasa kafin zartar da hukunci da kuma wasu muhimman ayyukan ƙaramar hukumar tasa. Mataimakin shugaban ƙaramar hukuma. Mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ya kasance mai gudanar da ayyukan shugaban ƙaramar hukuma a lokacin da shugaban ƙaramar hukumar baya nan. Kwamitin zartaswa. Wannan kwamiti ne wanda ya ƙunshi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, masu bawa shugaban ƙaramar hukumar shawara da kuma sakatare, inda shugaban ƙaramar hukumar zai kasance mai jagorantar zaman da suke akalla kowane mako. Bangarori daban-daban na ma'aikatar ƙaramar hukumar za su na gabatar da yarjejeniyar ayyukan da suka yi da shugaban ƙaramar hukumar a kwamitin domin dubawa. Sannan suna da damar ƙarin shugabanni a kowane sashe domin amsawa ko ƙarin bayani akan abin da suke buƙatar ƙarin bayani. Majalisar Dokokin Ƙaramar Hukuma. Wannan majalisa ta haɗar da shugaban ƙaramar hukuma, mataimakinsa, sannan da kuma kansiloli. To amma menene aikin kansila? Aikin kansila yana da matuƙar wahala duba da yanayin yadda ake gudanar da aikin a kullum. Shi aiki ne da ake yin sa a kowace rana cikin ranakun mako don ganin an biya wa al'umma bukatunsu. Aikin yana da buƙatar ƙoƙarin daidaito tsakanin mutane da suka zaɓi kansilan ƙaramar hukumar tasu, ƙungiyoyin 'yan siyasa da kuma 'yan jam'iyyarsa, 'yan kasuwa da kuma majalisar kansiloli, bayan kuma al'amuransa na yau da kullum a matsayinsa na ɗan adam. A matsayinka na kansila, za ka gudanar da ayyuka da ƙaramar hukuma, ƙungiyoyi da kuma al'umma akan abubuwa da dama da kuma mutane masu bambancin ra'ayi ko addini ko kuma fahimtar mu'amala. Bugu da ƙari, a matsayinka na kansila kuma ɗan majalisar ƙaramar hukuma, zai taimaka wajen gudanar da kasafin kuɗi da yanayin yadda za a yi amfani da su a ƙaramar hukumar. Zai kuma yi iya bakin ƙoƙarinsa wurin yanayin yanke shawara akan tsare-tsare da suka shafi ƙaramar hukumar, bayan la'akari da ƙudurin da ya kai a yi aiki a yankinsa.
Duk da yake Hausawa na cewa abun faɗi na mai baki ne, wannan tambihi na wannan makon shine batun da ake cewa wai kunne ya girmi kaka, amma fa kwaron kwatsam da kayan kwatsam to fa tantance su kuma sai ka yi tsim a cikin nutsuwarka. Wannan kenan. Cin tuwon kishiya ranko ne, shi ya sa mu ma a nan za mu je ga ɓangaren namu na wasiƙu da kuma saƙonnin al'umma, wanda wasu kai tsaye daga bakin mai sauraron wannan shiri ne, wasu kuma daga kafofinmu na sada zumunta kamar su Facebook @SawabafM, Twitter @SawabafM da kuma email program@sawabafm.com, sai kuma m2muhammad@sawabafm.com. Ga ta bakin al'umma.
Yanzu haka gashi mun shigo cikin gari domin jin ra'ayoyin jama'a akan tambayoyin da za mu yi musu kamar haka.
Shin al'umma sun san aikin kansila da shugaban ƙaramar hukuma? Shin waɗanne ayyuka ne ya kamata a ce shugaban ƙaramar hukuma da kansila sun yi musu? Sannan su kansiloli da shugaban ƙaramar hukuma suna yi wa mutane aikin da ya rataya a kansu? Akan waɗannan ne za mu ji ra'ayoyin al'umma daban-daban.
Sunana Fatima Muhammad, ana kira na Fatin Kira daga NTA Quarters. Wat ɗinmu yan koli. Eh, an ce dai suna yi, amma ni dai ban ga da idanuna ba. Eh, ya kamata suna dan tallafawa mata marasa mazaje da marasa ƙarfi, ana dan ba su jari wanda za su yi dogaro da kansu. Eh, yana dan yin wani aikin tunda ana faɗa yayi aiki ya aiki, kuma za mu ga wani abin yayi, ka gani ba za a ce mutum bai yi ba. Ana kamantawa, sai dai su ƙara hoɓɓasa akan yin aikin da za su mana, su ƙara ƙoƙari akan mata marasa ƙarfi da masu yaya da marayu, suna tallafa musu.
Eh, ni dai suna na Sani Shehu, wanda aka fi sani da Sani Galus daga Atafowar. Eh, ayyukan da ya shafi dai haka akan ciyaman, kamar dai abin da yake damun talakawa cikin waɗansu shine kamar good waterways, hanyoyin ruwa. Mu kuma wanda su ne kamar matsalar mu yanzu. In an gyara wani wajen, za ka ga nan ba a gyara ba, ko kuma in an yi kwalbatin ebe shi sai ya zama na aiki, ana yin tufka dai da warwara. Ko kuma matsalar daga wajen talakawa haka, dumping of refuse, za ga ana zuba bola a ciki, shi kuma aiki ne na ciyaman, ya ga ebe ya gagara. Majority wani abin da yake kansu ba du suke yi ba. Abin da ya kamata a ce an yi shi, sai ga wani ba a yi shi ba, wanda talaka baya buƙatar amai sai a zo a mai shi.
Kamar su me abubuwan da ya kamata a yi ba a yi?
Kamar yanzu mu muna buƙatar a zo ana ɗebe mana irin kwatotin na, ana mana feshin sauro ko wani abu hakan, sai gagara. Sai ga an zo ana samun wasu ana ba su 500 500, ko ana ba su wani abin da bai kai ya kawo ba kan abin da za a mana. Kamar irin taimako ga yara ƙanana a makarantu haka, za ga yaro ƙarami ya je makaranta, ko kuma ba a je an yi kulawa ba a firamare, yaro ba zai tafi makaranta ba sai 9, ko kuma in ya je in ya dawo sai ka ji ya ce wai malami ɗaya ne ya zo musu, ko kuma malamin ma bai ma shiga ba. Eh, gaskiya saboda sakamakon mu kamar nan Haɗeja ma ko Atafin, matsaloli suna yawan damun area mu. Za ga an rufe makaranta ma in damuna ta yi saboda shiga ruwa, ko kuma kaga silin in ana iska haka ya ga yana ɗagawa, kana hango har sama ma.
Sunana yau Muhammad Gali, wanda aka fi sani da Artist Hadejia, Manager Two Brothers Art Studio Nigeria Limited. Ina Rumport, babbar mazaɓa ta Hadejia kenan. Gaskiya abin da mun yi alƙawara da dama da kansilan mu Ado kenan na Rumport, wanda da yanda muke zama kamar yadda muke zaune da ku haka muke zaune da shi. Kuma akwai kyakkyawar fahimta tsakanin mu, amma irin alƙawuran da ya ɗauka, to ana nazarin gani ko kamar ba zai ci ba, ya ɗauki wani alƙawura, kuma ga Allah baya mulki, wanda ya zama muna nesa da shi gaskiya, tunda ba ma ganin sa, tunda yanzu a misali ai ya ci takara, amma da gaskiya ne santa da mu. Amma dai abin da zan dan sake gode mata guɗe ne, idan ana aikin gayya gaskiya yana higa, zai dan so fiye wuta kuma da sauran abubuwa daban-daban ya kama. Eh, aikin kansila shi ne korafin ward, korafin yan ward zuwa local government shine aikin kansila. Eh, gaskiya dai ai yanzu ita kanta ma local government din ba wani korafin da ta karɓa yan ward ta kansila ya ɗauka kai. A misali kamar shi chairman ɗinmu na local government, Alhaji Abdullahi Mai Kanti, dole za mu yaba ta wani ɓangaren, dan ba dinan muhimmin mutum tara iki bai goma ba, ba za ta gaba ɗaya yayi abubuwan da al'umma suke buƙata ba. Kama abin da shafi lafiyar al'umma, ba laifi Mai Kanti na ƙoƙari gaskiya ta wannan ɓangaren. In ka ɗauki issue din na coronavirus, abin da ya shafi harkar daga coci zuwa masallatai, ya yi ƙoƙari gaskiya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi ta wannan ɓangaren. Dole mu yaba ciya mun gaskiya, duk da kanta muna PDP, eh tabbas muna PDP, amma idan mutum ya abu na alkhairi dole ba a ci za ɓoye ba. Mai Kanti ya gudu ya yi rawar gani gaskiya.
Wannan ra'ayinku ne ba ra'ayin gidan rediyo Sawaba ba. Muhammad Suleiman Yobe, wakilci aike ne.
Kada ku manta, idan an bi ta ɓarawo, abin ya zama wajibi a bi ta mabi sawu. To ai dama an ce ga goshi kuma ga gabas, saboda haka abin da ya rage sai a yi sallah. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Bisa la'akari da yanayin lokaci, a nan za mu ja labulen shirin, duk da yake daga ɓangaren zaɓaɓɓun wakilan da kuma al'umma duk abin nema ya samu. Wato matar makiɗi ta haifi kalangu. Ƙofar mu a buɗe take don ganin mun gudanar da shirin kamar yadda ya kamata, musamman wurin taimakawa da sahihai, ingantattu da kuma tabbatattun bayanai daga wurinku. Za ku iya aiko mana da bayananku ta kafofi kamar haka: Facebook @SawabaFM, Twitter @SawabaFM da kuma email program@sawabafm, sai kuma m2muhammad@sawabafm.com, ko kuma a tuntuɓe mu kai tsaye a gidan rediyon Sawaba wanda ke kan titin garin Gabas a nan garin Haɗejin jihar Jigawa, Ko kuma ta wakilanmu na ɗaukar labarai, wato reporters, don tofa albarkacin bakunanku. A madadin shugaban gidan rediyon Sawaba ƙarƙashin jagorancin Jafar Idris, Muhammad Almustapha Hadeja shi ya shirya shirin kamar yadda kuka ji shi. Abubakar SD da Rabi Abdullahi Anku, Muhammad Salisu Coach sun ba da gudunmawa, Muhammad Suleiman Yobe, Abubakar Muhammad duk sun ba da gudunmawarsu wajen ɗauko rahotanni. Faruk Ahmad Kafin Hausa shi ya tace shirin a na'ura. Ni Aishatu Muhammad Lawan da na gabata nake cewa ku kasance da alkhairi.